To jama'a, kowa da kowa ya yi haƙuri akan wannan abin da ya faru. Kuma duk wanda ya san cewa na taɓa yin wani bidiyo ko kuma na taɓa yin wani abin da zai ɓata mishi rai ko wani abu, dan Allah dan Annabi ku yafe min. Insha Allah makamancin irin haka ma ba za ta ƙara faruwa da ni a rayuwar duniya ba. Kuma a wannan rayuwar da ake ciki, kai bawa fa ba sai an cewa na gyara ba. Kai da kanka in kana hankali, akwai abubuwan da ka san cewa in na yi wannan abin bai dace ba, ko kuma in na yi wannan abin zai iya janyo wani abubuwa kaza kaza. Kuma wannan bidiyoyi da aka yi shi, an yi shi ne tun a baya. Duk wanda yake bibiyar shafukana ya san cewa na yi wannan bidiyoyin yanzu sun kai wajen wata 6 da yin su, ko wata 7 ma, amma ba su fi ba. So tun daga wannan lokacin daman na fuskanci ƙalubale sosai, tun akan gida ma da gurin mutanen da muke mu'amala da su. Na shiga ƙalubale akan wa'annan bidiyoyin. So tun daga wannan lokacin na yi wa kaina hukunci, insha Allahu makamancin irin haka ba za ta sake faruwa ba. Sai gashi kuma sun ƙara dawowa sababbi, sun ƙara janyo min wata matsalar ta daban. So dan Allah, duk wanda ya san cewa bidiyoyin nan sun ɓata mishi rai, kuma ba ma iya wa'annan bidiyoyin ba, da sauran wa'ansu bidiyoyi, so dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri, ku yafe min. Sannan duk wanda yake jin ɓacin rai akan wannan abun, ku yi haƙuri. Wata rana sai labari, labarin ma ba za a yi ba. Ai shi Allah ba ruwansa, kuma Allah koyaushe yana tare da bawansa. Kuma sallar mu shi muke yi wa, kuma muna roƙon Allah, Allah Ubangiji ka cika mana burin mu. Allah, mugun ji mugun gani Allah ya kawar da mu. Allah, duk mai nufan mu da wani abu, Allah Ubangiji kar ka bashi nasara akan mu. Allah, kar ka sa kowa da wanda baya ƙaunar mu ya ga kukan mu. So dan Allah dan Annabi, al'umma Annabi Muhammadu, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, a yafi juna. Komai da komai ya zo ƙarshe, komai da komai ya wuce cikin hukuncin Allah. So kamar yadda na faɗa muku, zan ƙara maimaita muku, ba ni da account a TikTok. A daina cewa ina da account. Ga baki ɗaya account ɗina, duk masu bi na sun san an haɗa wani kunku suna nan, daga kai posting za a yi report ɗin account ɗinka, a yi banning ɗinsa. So ni kuma wannan abin ne gaskiya ba zan iya ɗaukan wannan excuse ɗin ba, da ka buɗe account a yi banning ɗinsa. Shi yasa ga baki ɗaya ma na haƙura da buɗe TikTok account ko wani abu. Ni inda na san cewa confirm shine account ɗina, ni nake control, ni nake using, ba a TikTok bane gaskiya, Instagram ne. Wannan ma ba account ɗina bane. Wannan abin da ya kawo ni, zan ba ma mutane da na san na ɓata ma rai akan wannan abubuwan, da wanda kuma suka ji haushi akan abin da ya faru da ni, duk in ba kowa da kowa haƙuri, komai ya wuce. Allah Ubangiji ya shige mana gaba. Durƙusawa ba gajiyawa bane ba, wata ran sai labari bi iznillahi subhanahu wata'ala. To dan Allah dan Annabi, a yi haƙuri, a yi haƙuri.